Ba sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Hankalin 'yan uwan Bazoum da kuma magoya bayan Muhammadu Bazoum a jamhuriyar Nijar ya da zuma ya tashi, yayin da dai ake yunkurin yi wa Bazoum aika-aika, sakamakon ana tuhumar Bazoum ne da bisa cin amanar ƙasa da kuma ba wa sojojin ƙasar ta Amurka a gurbi su zauna ba bisa ƙa'ida ba saboda kawai cimma wata manufa. Tabbas dai dubbannin al'umma zai ku da suka fara magana kan cewa tabbas kashe Muhammadu Bazoum ma shine abin da ya dace, domin duk wanda aka kama shi da cin amanar ƙasa kuma ya zama na shugaba ne, mai amfanin sa face a kashe shi, tunda talakawa da al'ummar ƙasa sun riga da sun bashi yarda da kuma amanna, amma kuma ya ci amanar su. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ku ƙara jin yadda gwamnatin ƙasar ta Benin ta cimma yarjejeniya da ƙasar da 'yan kasuwar ƙasar ta Nijar, yayin da ta ce cewa za ta rage, za ta sauƙaƙa musu kuɗaɗen da za su biya na kuɗin haraji daga kaso 40 zuwa kaso 50 cikin 100 ga kayayyakin da suka yi watanni 6 a jibge a bakin ruwan Kwatano a matsayin kuɗaɗen da za su biya dai a matsayin kuɗaɗen haraji. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za ku ƙara jin wasu sauran rahotanni da muke ɗauke da su kai tsaye daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar ta Najeriya, da irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar ta Najeriya, da kuma yadda za ku da gwamnatin sojin Nijar ɗin ta rusa majalisun ƙananan hukumomin ƙasar ta baki ɗaya. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, sai dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai dalilan da ya sa aka ce za a cire wa Muhammadu Bazoum rigar kariya da kuma wasu kalamai, sai ku saurara.
Dalilin sanya muku wannan audio, 'yan uwa musulmi, shi na da waɗanda ba su sani ba su san dalilin da yasa aka ce za a tuɓe ma hamɓararren tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad riga ta kariya.
Kare wannan ƙarya kuke, ba ku isa ku kare wannan ba, kuma ba mu ce ba ku yi magana, ku faɗi da abin da kuke so, da mu da ku 'yan ƙasa suna jin mu. Ai ba mu ne muka ce an ci amanar ƙasai. Gwamnati ce ta zana irin cewar an kai takarda an tambaye a tuɓe rigar kariya ta tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. To amma magana da ake wata tuɓe rigar kariya, tuhuma wadda ake ma tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, akwai magana ta cin amanar ƙasa fa. Akwai magana ta cin amanar ƙasa. Don kuma duka cin amana da aka ma ƙasar nan wata Nijar, wato babu wata cin amana war ta wuce wannan zaman sojojin Amerika a nan. Sojojin Amerika suna zama a nan haka kurin, ƙasa tsakaninta da mutum, ba ƙasa da ƙasa ba, a mutum ne da ƙasa. Muhammadu Isu ne kurin da Amerika. Mummunan cin amana ce, mummunan manufa ce zuwa ga ƙasar nan. Saboda a cikin zaman da suke a nan, a cikin yarjeniyar da ta kawo su nan, babu wata ƙasa ta duniya kaf inda aka taɓa yin wannan tsarin ba a nan Nijar ba. A nan Nijar ne aka taɓa yin haka. Cewar za a ɗauki tsawon kilomita sama da 10 a meƙawa wata ƙasa haka kawai. A lokacin da ake mulki na demokradiyya, mulki na siyasa, ba a sanar da majalisa ba, ba a sanar da kotun tsarin mulki ba, haka kawai mutum ne kurin yayi niyya haka kurin. Hawa suke tunanin zai zamna lahiya, ba zai yi ba. Ba za mu yarda ba, ba za mu taɓa yarda ba da haka. Saboda abin da ya sa 'yan ƙasa mu, abin da ya sa muke irin wannan magana, muna yin ta ne saboda
Bayan dai irin wayannan furce-furce da kuma kalamai da kuma yunkurin cire tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum rigar kariya da gwamnatin sojin ƙasar ƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani take yunkurin yi, 'yan ƙasa da dama dai sun goyi baya, yayin da dai ake yunkurin tisa ƙeyar Muhammadu Bazoum zuwa kotu. Ita kuma kotun ne dai take da haƙƙi da kuma damar da ta ga ya dace ta yanke Muhammadu Bazoum hukuncin da take ganin ya dace da shi, bisa sauraron ƙorafe-ƙorafe da za a shigar akan tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum. Don fa tabbas 'yan ƙasa da dama dai gani suke fa menene ma amfanin wanda ya ci amanar ƙasa da za cewa har za a bar shi a raye, kuma a ce cewa kamar shugaban ƙasa guda a ce har ana tuhumarsa da cin amanar ƙasa, to don me yasa ma a ce za a bar shi a raye kuma a ce har ana ba shi kariya? Dubbannin 'yan ƙasa dai kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa akan abin da yake ganin ya dace da a yanke tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum.
Shin kuma masu sauraro dai za dai mu so da ku da bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da ɗauka akan tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum? Za dai mu so da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a matsayinku na 'yan ƙasa masu kishi. Idan kuma muka garzaya can ƙasar ta Benin, inda Benin da Nijar sun cimma yarjejeniyar sauƙaƙa wa 'yan kasuwa kuɗin fiton kayayyaki. Gwamnatin jamhuriyar Benin ta ce za ta yi wa 'yan kasuwar Nijar ragi daga kaso 40 zuwa 50 bisa cikin 100 na kuɗin fiton kayayyakin da ake karɓa a hannunsu, amma na kayayyakin da suka shafe tsawon watanni a jibge a tashar ruwan Kwatano. Kamar da yadda gwamnatin jamhuriyar Benin ta ce cewa za ta ragin ne na kaso 50 cikin 100 ga 'yan kasuwa, amma waɗanda kayansu aƙalla ya fi watanni da dama a bakin ruwa wanda yake jibge. Wannan na zuwa ne yayin da dangantaka ya yi tsami tsakanin ƙasashen biyu, Nijar da kuma Benin, sakamakon rufe iyakar da Benin ta yi tsakaninta da Nijar biyo bayan takunkuman da ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta kakkaɓa wa ƙasar tun bayan da lokacin da aka kifar da gwamnatin tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum a ƙasar. Tun da farko da ECOWAS ta kakkaɓa wa Nijar ɗin takunkuman tattalin arziki ne sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi wa zababben shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum a shekara ta 2023. Sai dai ta bakin sakataren ƙungiyar kasuwan da ke shige da fice kayayyaki a jamhuriyar Nijar, Jabu Choma, ya ce tuni suka cimma yarjejeniya da hukumomin tashar ruwan Kwatano da kuma hukumar kula da harkokin sulfuriku ta Nijar ɗin, domin ganin hanyoyin da ya dace a sauƙaƙa wa 'yan kasuwa ta jamhuriyar Nijar ba tare da an ci gaba da cin zarafinsu ba, kuma kazalika za su samu nasara da kuma iko tare da samun damar kwashe duk wasu kayayyakin su da yake jibgi a tashar ruwan Kwatano, wanda dai a baya da yake yunkurin kama a musu almundana a yi cuku-cuku a san yadda za a ƙwace kayan a ta kayar a raba wasu. Gwamnatin sojan Nijar ta rusa majalisun ƙananan hukumomin ƙasar tata. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta rusa dukkan majalisun ƙananan hukumomi na jiha da manyan birane a faɗin ƙasar tare da maye gurbinsu da kantomomi. A wata sanarwa da shugaban mulkin sojan ƙasar ya rantaba wa hannu da aka karanta ta gidan talabijin na ƙasar, ya bayyana cewa an ɗauki matakin ne bisa ƙoƙarin wasu gyare-gyare. Waɗanda aka kora dai yawancinsu zaɓaɓɓu ne a tsohuwar gwamnati da suka share watanni 8 suna jan zarensu, kuma kazalika suna cin karensu babu babbaka ba tare da an tanka musu ba yadda an yi juyin mulki a ƙasar. Tun bayan hana su taɓa kuɗaɗen da'irorinsu a makon jiya, aka yi hasashen korarsu daga mukaman da suke kai ma baki ɗaya. Tun a baya dai 'yan ƙungiyoyin fararen hula sun yi ta caccakar sojojin da cewa sun yi juyin mulki amma sun bar magajan gari kan mukamansu, abin daga al'ada ba a taɓa gani ba. Yayin da dai dubbannin al'umma da kuma 'yan ƙungiyoyi suka ce cewa tabbas in dai an yi juyin mulkin ne domin ci gaban al'ummar Nijar, to fa bai kamata a bar magadan gari su ma kan mukaminsu ba, tunda dai ba su shafi hukumomi ba, kamata a sauke su a maye gurbin su da sojoji. To fa tabbas wannan ya saba ga al'ada da ba taba gani ba. A ranar 26 ne ga watan Yulin shekara ta 2023 ne dai sojojin suka kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙasar, wanda kuma har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana nuna baƙin cikin ta tare da yin Allah wadai akan wannan mummunar aika-aikan da ta bayyana kan cewa sojojin sun aikata wa tsohon shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum. Sai dai su kuma 'yan ƙasa da dama dai ganin suke fa tabbas wannan fa abin ci gaba ne, kuma kazalika abin da ya kamata ne a ci gaba da yin murna a ƙasar sakamakon yadda aka samu nasarar ƙwace mulki daga hannun sojoji, kuma aka samu nasarar ƙwace mulki daga hannun fararen hula da sojoji suka yi, kuma da sojojin su ƙwace mulki sun nuna kan cewa su fa tabbas 'yan ƙasa ne a gabansu, kuma kazalika duk abubuwan da za su yi ne domin kyautata wa 'yan ƙasa da kuma cika muradun 'yan ƙasa. Sai kuma mu garzaya ta ƙasar ta Najeriya, abin da 'yan Najeriya ke cewa kan ƙarin kuɗin lantarki da gwamnatin Tinubu ta musu. Tun bayan da gwamnatin Najeriya ta sanar da ƙarin kuɗin wutar lantarki ga masu samun wutar lantarki da tsawon sa'o'i 20 a kullum, waɗanda suke ajin A kenan, 'yan ƙasar na ci gaba da nuna damuwa da ƙorafe-ƙorafe da kuma tambayoyi kan lamarin. Wannan matakin da ya zo ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke kokawa kan mawuyacin halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki da kuma tsadar rayuwa, tare da kuma yadda 'yan bindiga ke ci gaba cin karnukan su babu babbaka. A ranar Laraban da ta gabata ne hukumar da ke kula da wutar lantarki a Najeriya ta sanar da sabon farashin da abokan hulɗarsu za su fara biya. Hukumar ta ce kwastomomi za su fara biyan naira 225 akan kowane ma'auni ɗaya na wutar, wato unit, inda a baya suke biyan 66, yanzu kuma za su koma biyan 225, wanda dai kuɗin ya ninka kusan sau uku.
'Yan Najeriya da dama waɗanda tuni suke fama da ƙalubalen tsadar rayuwa da hauhawar farashin kayan masarufi, ƙarin kuɗin lantarkin ya ƙara dagula musu lissafi. A shafukan sada zumunta kamar su X wato Twitter da Facebook, 'yan Najeriya da dama sun bayyana takaicinsu da damuwarsu kan ƙarin kuɗin wutar lantarki da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta yi. Mun leƙa waɗannan shafuka domin zaƙulo wasu ra'ayoyin al'ummar Najeriya game da waɗannan ƙarin kuɗin lantarki. Wani mai amfani da shafin X wanda ake kira Shehu Gazali Sadiq ya rubuta a shafin nasa cewa sun cire tallafin man fetur ba tare da kafa wani kwamiti ba, sun ƙara kuɗin wutar lantarki ba tare da kafa wata kwamiti ba, amma wajen ƙara mafi ƙarancin albashi sun kafa kwamiti da ba wanda ya san abin da suke yi. 'Yan siyasar Najeriya sun fi kowa zalunci a doron ƙasa. Wannan lamari ne ɗauke da bayanai da Twitter suka bayar muna nan amincewa kafin nan. Tabbas dai dubbannin al'umma da dama suna ci gaba da irin bayyana koke-koken nasu a shafinsu na Twitter akan irin yadda gwamnatin Najeriya take gudanar da abubuwa kai tsaye ba tare da an kafa wasu kwamiti ba, domin lokacin da aka janye tallafin man fetur a ƙasar ta Najeriya babu wani kwamiti da aka kafa, dan take dai gwamnati ta aiwatar da ƙudurin da take yunƙurin aiwatarwa. Haka zalika kuma yanzu kuma an koma cire tallafin wutar lantarki, nan ma dai babu wani kwamiti da aka kafa. Amma kuma gurin yadda talakawan Najeriya da al'ummar ƙasar ta Najeriya idan aka yi yunƙurin yadda za su ji daɗi, sai a ce cewa za a kafa kwamitin da za su yi bincike a gano abubuwa da dama. Amma kuma daga bisani da aka samu su za su san me za su kulla, sai ga an yi watsi da maganar. Har yanzu dai al'ummar Najeriya, musamman ma talakawan Najeriya mazauna karkara, sun ce cewa su ba su san ma menene daɗin mulkin, ba su san ma menene daɗin dimokuraɗiyya a Najeriya ba, domin duba da irin yadda su dama tun can asali kawai sai da kawo musu abubuwan dangwale ne kawai su gudanar da zaɓe, amma daga nan kuma shikenan ba za su ƙara jin ɗuriyar wasu 'yan siyasa ba, sai dai kawai su ci gaba da gudanar da noman su da kuma al'amuran su yau da kullum. To amma kuma a halin da ake ciki yanzu, 'yan bindiga suna ci gaba ne da kashe su tare da sace su da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Su babban burin su ma ba sai gwamnati ta tallafa musu da komai ba, kawai a kawo musu jami'an tsaro da za su wanzar musu da zaman lafiya a yankin su koma kamar yadda suke a baya. Su kawai waɗannan su ne buƙatunsu da gwamnati. Amma kuma har yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Najeriya har yanzu dai babu wasu abubuwa da ta cimma a fannin gefen fannin tsaro, domin dai matsalar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya ya safa sama da shekaru 10 kenan yana addabar 'yan ƙasar ta Najeriya, inda dai gaba ɗaya an rasa inda aka dosa a ƙasar.